Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin namu mai suna Arewa Vibes. Kamar yadda kuka sani, suna na Aisha Abdulhamid tare da abokin aiki na Mr. Allegedly.
To, ni sunana Muhammad Ajmal Aliyu, kuma muna yi muku maraba. Welcome to Arewa Vibes. Yadda Aisha ke faɗi.
Sai dai karama ne ko?
A dole.
Kamar yadda kuka sani, Arewa Vibes muna kawo muku hira masu ma'ana, masu daɗi, masu fahimtarwa, masu jawo hankali kuma ga matasanmu na arewacin Najeriya. In ta kama muna ba da nasiha, idan ta kama kuma muna fahimtarwa. Amma a cikin ƙaramin lokaci za mu je hutu mu dawo.
To, muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa. Yanzu muna kan sashen Gist Radar, kuma za mu fara da labarin wata da aka gani a Kano, mata maza. To, an haife ta ne a namiji. Bayan shekara 3 an kaga ta fara samun al'aura na biyu kenan ta mace. To, an kaga to da take dan tashi an ka ce to a rufa mata asiri a bar ta ga 'yan mace. Tunda ban dai san dalilin da su sun ka ce a bar ta ga 'yan mace ba. An ka ba ta hijabi, an kai mata komai.
Okay, nasu decision ɗin ne daga iyayen ne suka A bata.
daga iyayen. Eh, an ka ce a bar ta a 'yan mace.
Na gane.
An ka ba ta hijabi, an ka kowa ba wanda ya sani, sannan sai da ta kai shekara 17. Yanzu dai an ka ce to ta balaga. An diba an gan cewa to gaskiya al'aura biyu na nan, namiji da mace. To yanzu ana buƙatar a yi mata taimako, a yi mata aiki, a cire guda a bar mata guda.
aiki,
Kuma tun da an ta tashi kamar 'yar mace, ana dibi a cire namijin a bar mata 'yar ta mace.
Ok, a kan wannan zancen zan jawo hankalinmu ga waɗanda ba su san me mata maza ba, sannan kuma ta ɓangaren science yadda ake maganta wannan abin. Ta scientific name ɗin shi ana ce mishi hermaphrodite. Mutum ne za a haife ka da Reproductive system guda biyu, ɗaya na mace, ɗaya namiji, kamar yadda shi co-host na ya faɗa.
al'aura biyu ba?
Abin ne shine za a duba a gani wanne ne ya fi functioning a jikin wannan bil'adam, ka gane, ko kuma ce ɗan adam, sannan sai a yi operation a cire wanda baya functioning. So wanne ne zai deciding ke mace ce ko kai ma namiji ne, da haka ake deciding. Amma yawancin mutane suna ganin abin kaman jinni ne, wasu suna ganin kaman a kai ta je neman gidan malamai ko kuma a ji understand. Akwai wannan confusion din a arewacin Nigeria. So tun akan lokacin annabawa it's been happening, yana faruwa, kuma ana ta samun solution, and kuma annabi ya yi fatakarwa a kai, sallallahu alaihi wasallam ya fatakarwa a kai, ya nuna cewa ba abin damuwa ba ne, kawai dai Allah yana nuna cewa shi ya isa da mu ne, kuma abin da ya ga dama shi yake yi da mu.
Shi Allah ne, Kuma abin da muke son mutane su gane, ba wai abin da ba a taba gani ba ne.
halitta. No.
Even science ya ce 1 in 2000 births ana samun haka nan.
Yes, it's happening.
So gaskiya ba fai fitowa a ce an samu mata maza, an samu Ba cika faɗa ba.
Definitely. Ba cika faɗa ba gaskiya. Barely ake faɗa,
In fact, akwai ma sanda an ka ce wata footballer ma ita ma haka haka nan take.
She was also like that,
So ana ce yadda ita lawyer Aisha ta ce hermaphrodite, kuma an ce kuma ana ce musu intersex.
Wani ban gane ba, aiki zaka bani ne?
A to, ke san ke kike sa turanci. Duk da haka nan dai muna roƙo, an ce ya faru ne a Kano, kuma ta fito ta roƙi taimako.
Taimako.
Don Allah a taimaka mata, kuma hukuma da suke irin aikin nan su ga yadda suke taimakawa.
Sannan
Mutane su san cewa ba komai ba ne.
Yes, sannan kuma da za mu so Da za mu so mu ambato sunaye, but based on video din da muka gani, mun ga cewa suna neman closure, so ba su faɗa sunayensu ba, ba su nuna fuskarsu ba, so we also do the same thing.
Ya abu na faruwa haka nan ne.
Amma dai mun kawo sanarwa, in kun gani ku taimaka da wanda suke da ƙarfin taimakawa.
Abin da muke son mutane su gane, abubuwan nan yana faruwa sosai. Ana gani ɗaya daga 2,000 yara ana gani haka nan. So don Allah a je a taimaka ma wagga boya Allah.
Sannan kuma mutanen da ke haihuwa suke ganin irin wannan abun, tun yaro yana ƙarami ne ake kiran hankalin likitoci a san yadda za a maganta, ba sai wai yaro ya balaga ba ko ta zama budurwa or something like that.
A no, mu Arewa, in dai abin ya kai ga na la'aura, ba akwai a jariri, don ko kaciya ke gani Su mutanen kudu sun fi kwana 7 a yi, amma can sai shekara 2, shekara 3, shekara goma sha biyu.
Har shekara har shekara 9, 12.
Eh, na ga a'a. Eh, so shekara 9, shekara 8, shekara, amma nan kwana 7 an yi kaciya. So na san don shi abba a son a yi haka nan, amma dai in aka ga haka nan, a je a ga likita. So da wannan za mu shiga shi labarin na biyu.
Shi labarinmu na biyu, tunamin dan uwa.
To, labarin da muka ce za mu yi na biyu shine shi wanda yake yaudari 'yan mata.
Yeah, shi ma dan Kano ne. Wani dai wannan Kano namu dai Kano, Kano, Kanawan Dabo.
Shi ma ɗan Kano ne. Kano dai muke gani, A to, dole.
Ko da mai ka zo an fika.
An fika.
Right.
Eh.
Anyways, shi kuma wannan matashi ne wanda yake rinjayen mutane from, ya ce WhatsApp yake amfani da an tambaye shi wani social media yake amfani da, ya ce WhatsApp.
Eh, matashi ne.
Ban san me yake gaya 'yan matan ba, but I would say it in quote, gullible girls, like wanda kwaɗayi da rashin wayo da hankali. Namiji zai muku magana ya ce ki zo ki same ni a hotel. Ni dai the last time I checked, maza ke bin mata.
Ni abin da na gani, ƙarya ya yi. Ya za ka ce WhatsApp wanda baka da lambar su, ba za ka iya ganin su a WhatsApp ba.
Ai an tambaye shi aka yi samu namban wane kaza, ya ce wai ta shiga wanka, ya ɗau wayanta ya cire namban ƙawayenta.
Eh, wanda ta riga ta zo kenan. To ya samu nata lambar?
yayi Ƙarya, yayi ƙarya, bai ƙarya ba, ta dai zo ko?
Eh, Mana.
Ko ba ta zo ba? Sannan kuma ya samu nudes ɗinta ya yi posting.
Kuma bayan ta zo
Wai ni abin da ya daure min kai, wai da aka ce ya sata kuɗi wai 2,500, how come?
A'a, Ke san an ce wai yarinyar ta ce ya saci 15,000, ya ce a'a, 2,500.
Why? Ya ce Ta ce 18,500. Ita shi kuma ya ce dubu To don Allah dan Annabi, me ke fa?
Ya ce shi 2,500 ce yake
Oh God.
To in ita bata sani ba, ya ɗauki wayarta ya anshi lambobin mutane ya kira su, su ma sun ka zo.
Suka, a'a, ɗaya ta zo, sai ita kuma ta kira su ta ce musu wannan fa mai bada kuɗi ne. Why?
Su ma sun ka zo.
Ban gane mai bada kuɗi ba, sana'an me wannan?
Abin da nike dibi, shin yana musu magani ne ko haka kawai zai ce ku zo?
Ba wani magani na gaya maka, kwaɗayi ne fa.
Eh, kwaɗayi ne.
Ba wani magani na gaya maka.
To mata, ku kula.
Kwaɗayi ne kawai.
Mata, ku kiyaye. Tun wanda bai san ku ba ya kira ku ku zo, kuma matan arewa a ce ku zo hotel, kuma ku je.
Kuma mu dai ɗabi'ar mu da tarbiyyar mu, mun san cewa namiji nake bin mace, mace ba ta bin namiji. Anyways, Allah dai ya shirya, Allah kuma ya kiyaye.
Amin.
Allah ya sa ka su faɗa nan bandits ko kuma mai maganin kuɗi or something like that.
To an san arewa ba mu da Amin, amin.
Allah dai ya kiyaye, Allah ya sauke. Sannan za mu zo kan zancen Hajiya Lubuna.
Lubuna ko?
Eh, bokararriya. Just the way she says it, ta ce mun bokare. I love the way she says that. Anyways, but she's more like a woman activist against
Irresponsible men ba.
Exactly.
Eh.
Yeah. So ita mace ce wanda she just doesn't want to agree that men should be irresponsible. Ba ta so ta yadda cewa namiji zai aure ba zai ɗauka ɗawainiyan gidansa ba, ko kuma ba zai yi abin da ya kamata ya yi ba a matsayin mai gida. Ka gane? So amma akwai wani da ake cewa Isa.
Ai Isa.
A Isa ne ko I Isa ne. Shi wannan mutumin yana da wani bad history da I know about, wanda ya yi auren mutu'a. Auren mutu'a shine bara na aure ki, na kusance ki, sai na sake ki, kuma it's prohibited, it's haram, haramun ne addinin Musulunci, kuma abin kazantacce abu ne ma. Idan kana kwaɗayin mace, Allah na tuba ka yafe ni, gwara dai kai zinan ma akan kai a'a.
Haba, Ga
Tsaya ka ji, a'a, tsaya ka ji, gwara kai zina.
La taqrabu zina an ga ce fa. Kake dai ce gwara.
Just listen. No, no, baka gane ba. Gwara kai zina akan ka zagi aure. Aure ba abun wasa bane.
Eh, an san aure ba abun wasa bane.
Tunda aure sunna ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Do you understand what I'm trying to say?
Amma kar ki je gwara zina fa.
Yanzu ya ba da kuɗi 200,000, wani ma da kashi kwana 3 ma sannan ya samu ya ba, ya sunan shi ne?
Wani ya wani ne ya ce,
Ni sunan shi ma ya ɓace, ya ɓace min. Wai dan Allah ya zagan masa Lubna ta sa wa maza ido and something like that. But the thing backfired. Sai zamanto shi da wannan kuɗin da Isa ya bayar aka zage Isa da shi. I love that about yeah.
To shi Isa da ya bada kuɗin, shi dubin ya kai tun da shi wanda ya ba kuɗin namiji ne, kuma ita Lubna maza take zaga, so shi ya kamata ya ji daɗi ya ce, "Eh, yanzu an kama Lubna, yanzu za a zage ta." A surprisingly, ita Lubna ita ma ta sa bidiyon ta ce, "To ku kalla, ga wannan da aka biya shi ne ke zagin wanda ya biya shi."
Lubna zagi baya ma damunta. Ka san da aka ce zagi baya damunsa? To that's who she is.
Wallahi, ita Lubna ce.
So za mu koma kan wannan hirar namu na Nafisa Abdullahi. She's a Kannywood actor, social media influencer.
A celebrity and whatnot. To yarinya ce wanda she's carefree. Rayuwan addinin Musulunci ko wani abu irin ta kamun kai ko na munafunci duk bai dame ta ba.
Bai shige ta haka nan ba.
She's just open and she just lives her life. Tana rayuwa ne on her own terms.
On her own terms.
So ta fara podcast. A cikin podcast ɗin ta yi maganar cewa ita in ta son ra'ayinta ne, ba ta da ra'ayin aure.
Ba ta ra'ayin aure.
She can go forever without getting married, and people started picking on her on her own opinion. Wai me yasa za ta ce ba za ta yi aure ba? Kar ku manta, aure sunna ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an ce idan baka da ra'ayin aure, zaka iya kama wasu ibadodi kamar azumi, sallan dare, and stuff like that. Amma mutanenmu na Hausawa, the critics zan ce, sun sa ta gaba har ta zo ta ce idan kuka ƙure ni akan cewa ba na son, ba ni da ra'ayin aure, to zan bar muku addinin ku.
Da yawa. Zan bar muku addinin ku.
Kaga ta yi kuskure a wurin, but I feel it's just a content for her.
Eh, ni to abin da na gani, ba addinin mu ba ne. Addinin Addinin Allah ne.
Addinin kowa ne.
So in kin ka bar Musulunci yau, ba abin da zai faru. Ba ke ce ta farko ba, ba ke za ki zata ƙarshe ba. Amma to fitowar da ta yi, ta ce an ka matsa mata, ta za ta bar Islam ta je ta bar muku bai kamata ba.
That's very wrong of her.
Duk inda kin ka je, you are welcome. Ba ke za ki fara addinin ba. In ma kin ka ce za ki zan free thinker, akwai mutane, za ki iske mutane.
To yanzu dai mu ƙyale ta. Mu ƙyale ta da mutanen yan arewa.
So kuma malamai kuma ku bar mutane mana. Haba, na san ni za a zo min, don Allah ka a zo min. So amma to malamai, ta ce ba za ta yi aure ba, to a barta. Kuma in ta ce za ta bar addinin Musulunci, ba malami ke da addinin Musulunci ba, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ya aiko shi da addinin Musulunci. So mutane su kula.
Yanzu za mu zo ƙarshe akan wannan, za mu zo ƙarshen Gist Radar, za mu bar Nafisa Abdullahi da malaman da suka sa ta a makogoro, mu ƙyale ta da su.
Gist Radar ba. A gaba.
Za mu zo ƙarshen Gist Radar, za mu koma kan A cikin ƙaramin lokaci za mu je hutu mu dawo.
Sound Waves. Muna nan dawowa. To barkamu da dawowa. Yanzu muna kan sashen Sound Wave. Yadda kun ka sani, muna kawo muku waƙoƙin arewa da mawaƙan. Wannan makon da za mu je ga MT Shmurda. Kuma kun san yadda muke a Arewa Vibes. Su suna da nasu Shmurda.
Za ka fara da wannan abu?
Eh, a dole in yi mana. Mu ma muna da namu Shmurda. Kuma namu Shmurda.
Okay, shi kuma nashi is empty ko?
Eh mana.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kaga ka dinga karrama mu kaɗan kaɗan, ka ji.
Haba mana.
Sannan kuma kafin ma haka, kaka ce na kase maka magana.
Ba laifi, eh.
Wannan sound wave ɗin da za mu yi this time around ba sababbin waƙa ba ne za mu yi magana a kai. Za mu yi magana ne akan waƙoƙin da suke tashe from, let's say, early this year zuwa Yanzu war haka, zuwa to date za mu ce yawa.
Yanzu da muke. Yanzu lokacin nan da muke.
So waƙoƙi ne wanda babu yadda za ku ji shi ba ku motsa ba ko kuma ba ku yi wannan ba.
Kuma shi mawaƙin kun san shi, bar ta kafin ta shigo MT Shmurda, ni nike son magana. So shi waƙoƙinsa mun san haɗaɗɗu ne. Amma to wannan da ya yi saboda ke. Soyayya mun san mu a arewa, soyayya mu da soyayya 5 and 6. Ba laifi.
Cewa ya zo saboda ke, na zo saboda ke. Aha, so literally Kai.
Ba soyayya ba ne? Eh.
Na ce maka kiyayya ne?
To.
Wai me matsalar ka ne wai?
Ba laifi, yi magana mu ji.
Haba. Ya ce na zo saboda ke. Ka gane? So a cikin waƙar, literally what he's trying to say is, kana ji na?
Ina jin ki mana.
Yawwa.
Yi da Turanci.
Na zo saboda ke. Ya zo ne saboda ita. Ba mu sani ba, gari ne ya bari ya zo saboda ita, a gidansu ne ya zo saboda ita. So soyayya that leads to marriage. That's
Ya bar ko ina. Kun san cikin kun san Cikin Injila an ka ce the man will leave the house of his father and mother and go to his wife and become one.
That's a sacrificial kind of love. Ajmal.
So ya bar ko ina da yake ya zo saboda ita.
To, Shikenan.
MT Shmurda. Gaskiya.
Thumbs up to you.
A to dole.
Za mu zo kan Amadi.
Amadi Shiko.
Shi ma Amadi ya ce a bar min ke.
A'a, ke dai.
Ya ce Ya ce kyawunta ma gadon gidansa ne.
Saboda ke a bar min ke.
Kaga shi wannan ya yi yabo ne, sannan kuma ya ce sam bai yarda ta wuce shi ba sai ya aure ta.
Ina, shi ya aure ta.
Sai ta zama nashi, sai a bar mishi ita, wannan tashi ce.
Ita.
Sannan kuma an yi kuma another song, Amadi featuring Umar M Sharif.
Umar M. Sharif, yeah.
Shi kuma "Ina Son Ki", wanda da Turanci means "I love you". Ba sai mun yi magana da yawa ba, amma the part da nake so ya ce mahaifiyata tana son ki. So kaga idan aka ce mahaifiya tana son ki, nobody can say what?
Ke san ke kun san mata ai, in dai mahaifiya na son su, kuna ganin ana ana cewa "Our wife, our wife."
Idan uwar miji tana so. No, not our wife is for the guys, it's for the friends. Amma idan uwar miji ta ce tana son yarinya, tana son matar da aka kawo, just know that gidan nan nata ne dindindin.
To bari an baki S up. Kakki bari uwar miji in fa bai aure ki ba ai.
Ah, to.
Ah, maman ki yana so na ke wasu mama da dafa ana dan abubuwa.
Kai, saurare ni da kyau.
Ki buɗe kunne ki, ki buɗe idanunki.
Saurare ni da kyau. Amadi ya ce mahaifiyar shi tana son shi, tana son ta. Kuma Amadi yana da mata, kuma ya haihu, kuma ya nuna mana tabbas mahaifiyarta zan kaga ka fita ido na fa ya rufe. Kana ji na?
To ke kun san a nan Soundwaves ni ina bada update.
Kana bada update.
Update ɗin nan mun san mu da soyayya haka. Amma duk da haka nan, use your head. Kako bari a ce a tun da
Kama min kanka ka riƙe. Kama kanka ka riƙe.
A to, kake damu, Kake damu.
Kama kanka ka riƙe. Idan aka ce soyayya, da me ake soyayya?
Da duk abin da ake soyayya, amma yanzu an dai ce Davido ya ce "Love is sweet, but when money enter, love is sweeter." Haka dai ya ce shi Davido.
Ya rabbil alami, da aka ce maka soyayya da zuciya ake soyayya.
To duk abin da ake soyayya da shi, use your head.
Kai dai rigimamme ne wallahi.
Eh, ana soyayya da zuciya, ana soyayya da kai.
Allah ya shirye ka.
To ka aje a ce to
Ana soyayya ba da kai ake cewa ba, don Allah.
A bar min a bar min ke, A bar min ke.
Ana soyayya da zuciya, ana soyayya da hankali. Wai me yasa baka jin magana ne?
Saboda ke, eh, ina son ki duka, love love ne, amma duk da haka nan ki yi da kanki.
Amadi, har ka sa na kira ka Ajmal, Ajmal, wallahi ka ƙyale mutanen nan su Allah su ci kuɗin su.
Amadi, Ajmal. To, Amadi da MT Shimoda mun kawo waƙoƙin ku, Da kuma Umar M.
Okay. Da kuma Umar M. Sharif.
Sharif mun kawo waƙoƙin No, legend ne shi.
Shi dama Umar M Sharif is a legend actually. Shi ya fara tuntuni, kuma he's one of the artists da na san cewa yana supporting upcoming artists.
Upcoming artists, eh.
Kaga shi MT Shimoda dan Kaduna ne, Amadi ma kamar dan Kaduna ne. So a nan ne za mu zo ƙarshen Soundwaves. Za mu sake zuwa hutu mu dawo. Za mu zo.
Eh, kar ku je ko ina, za mu dawo da fan zone da za mu ba ku abubuwan da kun ka turo mana. Muna nan dawo.
To barkamu da dawowa. Yanzu muna kan fan zone. Kamar yadda ku sani, fan zone tare muke a cikin wannan
Sashen.
Kwamacala za mu ce ko?
Eh, a ba kwamacala ba, sashen.
A yi comment mu karanta mu muku bayani, a yi comment mu karanta mu baku amsa, a yi comment mu karanta mu gaya muku haka ne ba haka ba ne. So za mu fara da na Hafsa Kamal. Za ta ce maybe da bibiyar ta ne or something, but then to clear the air, bari mu yi mata Turanci. Ta ce ba ta jin Hausa.
Eh, to mu muna jin Turanci.
Ta ce, "The last time I checked, I don't do yang yang yang." Astaghfirullah. Anyways, da kin je kin karanta full video, da kin je kin kalla full video or the full snippets da aka dora akan Instagram, da za ki gane cewa yan yan da muka yi or da na yi, it's not about you, it's not even about you in person. Abu ne da muka yi because ba ma so mu koma kan abin da muka yi in the previous episode.
Riga mun yi magana da shi.
Yawwa, so sai muka ce nyen nyen nyen, and then idan kin dawo da mijinki, ki koma kan social media kamar yadda muka faɗa, ki bar mu sani. Amma kin ga nyen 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 ina ya taimaka mana, kin faɗa cewa you guys are no longer together. So I think it helped us somewhere, somewhere, because I saw it in the live video.
Ban ji daɗin haka nan ba. Na fi son a ce kun dawo tare.
Ai dai kana da matsala wallahi.
Amma to ke zo ke ce muna ba ku tare.
Ta faɗa a live video ɗinta after she posted our, and thanks for the free advert. Anyways, ta taimaka mana, mutane sun reach out to us and that's a very positive impact. Sannan kuma Ogasa.
Shi Ngulde ba?
Yeah, I'll call him Ogasa because yayi abin da sauran artists ɗin ba su yi ba and we are hoping za su yi.
A ke ba shi kaɗai ba.
Shine- Ka daina mana. Idan ina magana ka daina kasa Zan jima ciwo fa a wurin nan fa.
Ya za ki ce sauran artists ba su yi ba? Haba don Allah.
To.
Shi Bilal ya yi mana. Sai ki ce shi ya yi da kanshi.
Ka tsaya mana in faɗa, ka tsaya in faɗa abin da ya yi mana.
Eh mana.
Ya yi abin da sauran artists ɗin bai ba, shine me ya ɗauka a full post ɗinmu, page ɗinmu, ya sa a kan page ɗinsa, and that has brought a lot of audience for us. Muna samun followers from individuals to the Arewa Vibe page itself, and Gaskiya shine abin da nake nufi da yayi abin da sauran artists, kaga karambani akuya kai da kura ba ka jin magana.
Gaida Kura ba kai da kura, gaida kura.
Dala ba ta ce.
To Ngulde, gaskiya godiya muke. Kuma ba kai kaɗai ka yi ba, sauran ma za su yi. Amma kai ka fara.
Bilal Villa masu Bilal Villa yayi.
Kuma gaskiya mun gode.
Muna godiya sosai.
Don ni ina da followers dama, ni ma superstar ne, bari kawai.
Sannan kuma Ngulde in the comment section ya ce, "Where are we located?"
Amma yanzu followers sun yawa. A bada location.
We are located in Arewa.
Arewa Vibes.
Leave us in where we are.
Karka damu, you will come to our studio ai.
Nan ba da daɗewa ba za mu iya mu invite ɗinku. When you get invited, you get to know where we are located, insha Allah.
Insha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske. Kuma sauran yau dai mun yi batun MT Shimoda. Kuma kai MT, kai ma ka koya daga su waɗanda ke irin category naka. Kaga Bilal yayi.
No.
Ngulde yayi.
Sorry to cut you off. MT Shimoda is someone that I know. Yana da acknowledging Mutane.
Mutane da yawa. Ko wanda mun kai da shi da Bilal akwai wanda ba shi yayi da Abba ba.
Yana acknowledging, yana yi. He's someone
DJ Abba, akwai wani waƙa da sun kai tare. Na ga yayi liking.
Kaga MT Shimoda, in dai na faɗa Nana Aisha.ng, something Nana Aisha NG ko kuma Nasha G, akwai wakan da ya taɓa yi na yi, I mimed to it and he posted me on his story. So mutum ne wanda idan ka yaba wakansa ka so shi, zai nuna maka.
A to da kyau, da kyau.
So yeah.
Haka nan ake son superstar ai, ba mai kuri ba. Don an san da cewa mutum da mutane shi ma yake growing. Ba wanda zai ce shi superstar ne ba da mutane ba. So fans su suke sa mutum superstar.
Su suke sa ma shi superstar din ma ya growing. Sannan kuma sannan za mu koma kan abin da ke da mahimmanci shine muna kan YouTube yanzu.
Yanzu ba, eh.
Sunan YouTube ɗin mu Arewa Vibes NG. Kamar dai yadda muke a kan sauran social media platform ɗinmu. It's still the same for YouTube, Arewa Vibes NG. Idan kun je wurin za ku ga duk videos ɗinmu a wurin ku, za ku kalla full videos actually.
Kuma in ba kuma san channel namu ba, kowane social media da kun kaje za ku ga channel a bio.
Za ku ga link ɗin a bio.
Yana nan. So kuna iya ku yi clicking ku yi kalli full video.
It will take you directly to YouTube, yeah.
To da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin na Arewa Vibes a wannan makon. Kun ga abin da muka kawo muku ai, kuma haka nan za mu yi ta kawowa. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Yadda kuka Ni ne naku na gaske.
Haka nan za mu yi ta kawowa. Ban gane, ban gane, tsaya, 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 ka ba kanka.
Muhammad Ajmal Aliyu.
Ban gane mu ne za mu ta kawo, haka za mu dinga kawowa ba. Me ake kawowa?
A labarai mana, zafafa.
Zafafa.
Ba ki gani, eh mana. To yadda muka ce muku, YouTube namu yana kan duka social media handles namu a Arewa Vibes NG. So in kuka je bio za ku ga link, in kuka yi clicking zai kai ku YouTube namu direct. To da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin na wannan makon na Arewa Vibes. Kuma ni ne naku na gaske Muhammad Ajmal Aliyu.
Ina daga kake nishin Arewa Vibes nan ne.
A to ke baki san vibes dai, so dole a yi nishi.
To sai kai nishi?
Eh mana.
Ha ba dan Allah.
Dole a yi nishi da Arewa Vibes.
To Arewa Vibes ai yana da steez. Ya zaka dinga mana nishi?
To ke ki na ki muje.
Kai ka sani.
To ina tare da abokin aiki na
Aisha Abdulhamid.
Kuma muna cewa huta lafiya.
Muna cewa ku huta lafiya.